A titi suka abin nan da ya faɗa abu ne sananne fa, kuma ni na tabbata wayayyun malaman su, wayayyu ba na gajin ba, wayayyun wallahi duk sun san da wannan, sun karanta. Saboda shi mahallin abin da yake magana a kansa na hadisan khitan, wulida annabi sallallahu alaihi wasallam maktunan masruran maktunan, kusan duka malaman hadisi cewa suke ba abin da ya inganta a babin. Duk malaman hadisi ba abin da ya inganta a babin. Saboda haka babu wani hadisi sahihi. Wannan yana nan a rubuce a cikin littattafai burjik. Abu uku ake kaitowa game da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, khitanun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu uku ake faɗa. Sun ce kauli uku ne, duk littattafan da ka je manya na sira abin da suka maka kenan, abu uku. Wasu suka ce wuli da maktunan masruran, an yanke masa surrarsa wato cibiya, sannan yana shayinsa. Wannan shine kaulin wasu, saboda hadisan da aka samu da suka faɗi haka, cewa wuli da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan, da yadda kakansa ya ga haka ya farin ciki, ya ce lalle wannan mutum zai zama yana da sha'ani babba a cikin zuriya, a cikin tarihinsa. Sai kauli na biyu, wasu malaman suka ce a'a, lokacin da aka tsaga kirjinsa aka fitar da rabon shedan daga ciki, a lokacin ne mala'iku suka yi masa shayi. Wasu kuma suka ce a'a, bayan an haife shi ranar suna fiye sabi'i, kakansa shi ya yi masa, ya sa aka yi masa shayi, sannan aka yi, ya tara mutane aka yi walima. Wannan su ne ƙauli uku da ake faɗa. Amma hadisan da suka zo a babin, dukkan littattafai da suka yi magana akan abin nan za su gaya maka cewa ba su inganta ba. Ibn al-Jawzi a cikin littafin Salihul Mutanahi ya kawo hadisan, ya ce hadisin bai inganta ba, duk da cewa ya inganta an haife shi maktunan, ya ce amma hadisi bai inganta ba. Har Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar da'ifa yake cewa to abin mamaki, ka ce hadisi bai inganta ba kuma ka ce wannan shine magana ingantacciya, ai akwai tufka da warwara. Al-Hakim da ya kawo ruwayar sai yake cewa wa qad tawatara anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wulida maftunan. Ina jin ya ka hadisin abin nan na Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda ya tabbata cikin sahihaini, ya yi wa kansa shayi bayan ya shekara 80. Shi ne abin da Allah ke cewa idh Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Kalimatin din su ne khamsun min al-fitra da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga ciki akwai shayi. Shi ce wannan shine ibtila'i da Allah subhanahu wataala yayi wa Annabi Ibrahim kuma ya cika su. Ya samu, ya ƙara samun ɗaukaka, sai ya zama al-khitan sunnatu Ibrahim ne alaihi salam. Annabi ya faɗi su cikin sunan al-fitra guda biyar. To da ya kawo wannan hadisin, hadisi ne muttafaq alai. Sai yake cewa waqad abin nan waqad tawatara anna nabi sallallahu alaihi wasallam wulida makhtun. Shine Zahabi yayi masa taqibi, yace hadisin bai inganta ba, ta yaya zama mutawatiri? To amma in ka koma sauran malamai kamar Al-Munawi a cikin Faidul Qadir, sai yake fassara tawatirin, yace a tawatir yana nufin ya shahara a bakin mutane, ba istilahin malaman hadisi yake nufi. Yana faɗar abin da ya fi yawo a bakin jama'a. Haka za ka ga Almunawi ya faɗa a Faidul Qadir, haka za ka ga San'ani a Taysir ya faɗa. Saboda haka suka raunana hadisi. Al-Iraqi shi ma ya raunana hadisi. Al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito wani daga cikin hadisin, shi ma ya raunana shi. Ibn Abdul Barr ya raunana hadisi cikin littafin sa At-Tamhid. Duka malamai sun raunana shi. Kuma za ka ga suna maganar cewa baya daga cikin khasa'is, wato wani abu da zaka ce wani an haife shi da shayi saboda haka ya zama na musamman. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ware shi da wani abu na musamman. Sai suke cewa an samu wannan da yawa a cikin mutane, sun faɗa haka.
Shi kansa Ibn al-Jawzi abin nan ya faɗi wannan, Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan, Imam Ahmad kamar yadda yake cikin littafin At-Tamhid na Ibn Abdul Barr, Al-Baimuni ya rawaito daga Imam Ahmad, suna magana akan mutumin da aka yi wa shayi kuma shayin nashi bai yi ba sosai, ana iya sakewa. To a lokacin sai Imam Ahmad yake cewa wani mutum a nan, yana nufin a nan Bagadaza, an haifa masa yaronsa da shayi, sai ya damu, ya damu, ya damu sosai. Shi mutumin yaronsa ya zo da shayi. Sai Imam Ahmad ya ce, dan me zaka damu? Allah ya ɗauke maka nauyi. Kafaka Allahu al-mu'na fa fi mal gham ma ghammaka faqad kafaka Allahu al-mu'na. To shine zaka littafan fuqaha kamar Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya, malaman Malikiyya duk suna faɗar wannan. In suka zo maganar abin sunanul fitra, ko a littafin abin Tajul Iklil, sharhin Muktasar, zaka da suka zo maganar sunanul fitra shine yi wa yaro shayi. Sai suka ce to in an riga an haife shi da shayin fa, za a yi masa ko ba za a yi masa ba? Sai suka ce a'a, to kawai a sa askar a kai kawai a shafa, ya zama da dai an dan gwada wani abu. Kaga ashe ana samu, shi yasa suke magana, shi yasa Shafi'iyya za ga wannan littafan su, Malikiya za su ga wani abu ne sananne. Amma haka kawai wasu yara iska a waje su gana, yana da littafan fiqh, yana da littafan hadisi. Ka koma Qurtubi, tafsirin Qurtubi, ka koma ƙarƙashin tafsirin wannan ayar da tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun cikin Suratul Baqara aya ta 124. Ka je ka duba ƙarƙashin tafsirinsa, ka ga duk waɗannan maganganun ya kasu, har maganar wannan ta haihuwa da sauransu duk ya kawo. Ibn Abdul Barr a cikin Kitabut Tamhid ya kawo, Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr shi ma a ciki ya kawo, duk tana nan. Akwai wani malami Ibn Talha da ya yi littafi akan tabbatar da wancan hadisai marasa kyau. Al-Kamal Ibn al-Adim mai Tarihu Halab shi masa raddi. Ibn al-Qayyim ya ciro wani abu daga cikin raddin a cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud. Nan ma an ka koma za ka samu duk waɗannan maganganu. Ka duba Zadul Ma'ad ya Hadi Khairul Ibad, za ka samu wannan magana. Lata'iful Ma'arif na Ibn Rajab duk ya kawo waɗannan maganganu. Maganganu ne a cikin abin nan, har a yanzu ka zo kana wai kana daga tuta kana wani ya zagi manzo Allah. Kuma har a yi wani gangami a ce wai a zo a tattauna a duba. To ban san me za a duba ba. A duba maganar babu ita ko kuwa maganar zagi ce. Abu yana nan a ilmance, amma so ake a mai da jagorancin addinin a hannun wawaye. Haka ake so a yi. Wai lokaci bai
Da sauran. Akwai sauran.
In yayi ku tsaye da ni.
Eh, za.
Ina magana kuna jin daɗi ko
Da akwai.
Abin da muke so mu rufe da shi shine akan wannan dambarwar. Na farko dai ya kamata su mahukunta su san cewa abokan hamayyan ba yanzu suka fara ce mana makiya annabi ba. Tun da tafiyar ta faro su Malam Abubakar Gumi da haka ake ce musu. Saboda ka jifa mu da ƙiyayyar annabi ba yanzu aka fara ba. Ba sabon abu ba ne, ya kamata kar su manta da wannan. Dan haka wani yanzu ya zo ya ce ka zagi annabi ko ka ci mutuncin annabi, wata aƙida sace tsohuwa da can. Duk da in ana magana su ce wai muna kafirta su, muna kafirta su. Amma fa su da suke ce mana baki annabi suna ganin ba kafirta mu suke ba. Ai ba kafirin da zaka ce masa maƙiyin annabi da yake wannan kafirci. Dan akwai kafirin da ba yaƙin annabi. Akwai kafirin da yake masoyin annabi ne. Ko babu? Akwai kafirai annabi ya zauna da su. Kafirai ne sun mutu kafirai amma suna son shi. Ba sa kin sa. Kawai dai ba su yadda su karɓi abin da ya zo da shi ba ne. Abu Talib mu a wajen ya rasu bai karɓi abin da annabi ya zo da shi, amma ba makiyin annabi ba ne. Ba makiyinsa ba ne. Shi yasa kaga ba ka ga irin tabbata da Abi Lahab, ba ka ga irin ta an yi akan Abu Talib ba.
Saboda taɓa gaya wa annabi wata bakan magana ba. Yayi ta bashi ma kariya. Saboda masoyinsa ne. To kafirin da yake kin annabi ai shine babban kafiri. Kai ka yaba mana kin annabi, amma kuma ka koma gefe kana kururu cewa muna kafirta ka. Duk da cewa kullum muna ta nanatawa, mu a tafiyar mu, a karantarwar mu, akwai bambanci tsakanin abu kafirci ne da mai yin sa kuma mu ce da shi kafiri. Mun san akwai ka'idoji da yawa da malamai suka shimfiɗa kafin ka kai ga kafirta mu'ayyan, sai an bi duka waɗannan ka'idojin da sharuɗan sun cika. Amma ba abu ne mai sauƙi ba ka dubi mutum kawai ka ce da shi kafiri don kaga wani aikin kafirci ya fito daga bakinsa. Amma fa shi kafirci kafirci ne. Yadda ka san tuwo ko London ko America kai shi sunan shi tuwo, ba zai taɓa tashi daga tuwo ba. In za ka ci tuwo a New York sai a kira shi da suna, ko turancin kai sai ka faɗi tuwon. To haka abinda da Allah da manzansa suka ce da shi shirka ko kafirci, ba za mu zo karatu ba kawai saboda kana ka zira mana ido sai mu karkatar da mu, sai mu zama yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, sai mu riƙa canza kalmomin Allah kenan. Saboda haka in annabi ya ce abu kaza kafirci ko shirka, za mu faɗa, saboda mu masoyan annabi ne, mu masoyan annabi ne, mu ne Muhammadawan gaske. Saboda haka in annabi ya ce wanda ya yi kaza faqad ashraka, to haka za mu karanta mu faɗa. Ba za mu kalli idan ka ba dan kana yi mu ce a'a, ashraka anan ba ashraka ake nufi ba, a ana nufin ka ɗan yi laifi ka ɗan ƙa, ba za mu ce maka ashraka ashraka. In ya so kuma sauran ƙarin bayani sai mu maka, ce ashirkul asgar ko ashirkul akbar, duk za mu yi maka wannan bayani. Akwai ashraka ashirkul asgar, akwai ashraka ashirkul akbar, akwai al-kufr duna kufr, akwai kufrun mukhrijun min al-milla. Duk wannan yana da rubuce a littafin mu. Saboda haka ba mu taɓa yin ta'amimi ba, ba ku taɓa jin muna karatu mu ce ‘yan ɗariƙa kafirai ne. Kuma wani yana faɗar haka to ba kan layin sunna yake faɗar ta ba. Amma abin da yake kafirci kuma in muka karanta to wannan alƙur'ani da hadisi sun ce kaza kafirci. Wani ba za mu fasa faɗa ba. Amma maganar mu kafirta ka, mu muka fito wanda da ya karanta tarihin da a wannan a nan a baya can, da yadda izala ta taso, da yadda bayan mun je mun yi karatu muka fahimci wasu kurakurai da ake yi, mu muka fito muka fara jan layi akan wannan kurakurai. Magana cin yanka, magana ba za a bi dan bid'a sallah ba, ba za a bi, duk mu muka fito muka fara. Wanda duk suke da yan shekaru a baya duk sun san wannan, sun san wannan. A lokacin izala duk ta kore mu, saboda mun zo cewa aka yi mun zo muna sa mutane suna digirgiyen imaninsu. Mutane sun yi imani ba za su ci yanka ba na abatuwa, ba za su yi ko ina sallah ba, daga ko ina ko daga multara sai ka zo biyu ke kai sallah. Muka zo muka ce duk wannan zafin kai ne. Waɗanda suka yi ijtihadi Allah ba su lada, amma yanzu mun karatu mun fahimci abin ba haka yake ba. Nan ma Jafar Atrami ya zo ya karanta takardar mu da muka yi, aka yi ta rigima da mu har abin yanzu ya zo aka fahimta. To kuma wani ya zo ce zai mai da mu baya? Ai ba zai yiwu ba. To mu abin da muke so mu isar musamman ga gwamnati ta sani cewa tuhumar mu da makiya annabi ko mi kaza kaza, wannan tafiyar tsohuwar magana ce, an daɗe ana yi mana ita. In ta ce akan wannan za ta riƙa kama mu ko za a riƙa kama a ce za a yi mana hukunci, to fa kullum cikin hukunci za a zauna. Dan kullum karatun aka buɗa za a ji irin wannan. Su kuma masu zargin mu kullum za su yi ta zargin mu. Inda a ce mu ma da muke karanta abu kaza kafirci ne, za mu ɗaga tuta mu ɗauki takarda mu rubuta mu ce wani ya kafirta a yi masa hukuncin ridda, kana ga za a zauna lafiya? Abubuwan da ake faɗa a rubuce hatta a littattafan da suke da shi a cikin wasu abubuwan duk ridda ne ana faɗar su. Amma ba mu taɓa zuwa muka ce gwamnati ta kama wani ta hukunta shi ba. Tsogari muke yi maganar da su da hujja da bayani ala basiratin. To su ma da suke tuhumar mu da irin wannan, in gwamnati ce da wannan za ta bi mu ta ce za ta riƙa cewa a'a wane ai sun zo sun yi zanga-zanga a kama shi ko a kai shi kotu, to kullum tana cikin wannan. Dan malamin ba zai kare ba.
Duk za a zama malam. To ya kamata ita gwamnati, ɗan siyasa ne, ba zurfi suka yi a ilimin addini ba, ya kamata su san da wannan, su fahimci wannan, su fahimci wannan. Ya kamata su fahimci wannan. Wasu suna ƙoƙarin su kwatanta duk wani abu irin wannan sai su haɗa shi da ƙadiyar Abdul Jabbar. Ƙadiyar Abdul Jabbar a fili take, ba mu kaɗai muka ji ba, su ma sun ji. Ba wai mu kaɗai ne muka ce abin da yake yi ba ga inda yake, su ma sun ji ai. Ai ba mu kaɗai muka sashi a gaba ba, har da su. Saboda abin da yake faɗa ɗin, duk wani mai hankali ya san abin ɗin da yake faɗa cin zarafin ne. Ai da su aka yi abin. Yanzu kuma sai a zo a ce tun da an yi Abdul Jabbar sai mu ma an samar da Abdul Jabbar a cikin mu. Dole. Dole sai an yi wanwan. Ba dole ba ne. A yanzu kwatanta wannan abin da qadiyya Abdul Jabbar, nan za ka san hawa san zuciya ƙarara. Mala Abdul Jabbar, Allah ya shirye shi, ya kasance shi zai shirya abu da kansa, shi zai shirya ƙaryar da kansa. Ba wani hadisi ko a Bukhari ko a Muslim ko a ba wanda ba hadisin da ya faɗa abin, shi zai ƙaƙe abin da kansa, kuma sai ya danganta wa Anas ko ya danganta Abu Huraira ko ya danganta Ibn Umar ko ya danganta Aisha ko ya danganta ya ce annabi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi babu abin, shi ya ƙirƙire shi, amma kuma sai ya danganta wa Anas, ya danganta wa Abu Huraira, ya danganta, ya ce a Bukhari, a Muslim, a Musnad. Ba haka ya yi ba? Da aka tsare shi, ai cewa aka yi nuna abin, ba a ce ko ta aka nuna abin kawai. Abin da aka ce kenan, ka ce Bukhari lamba kaza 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 kaza, annabi ya yi ma wata faɗi, ka ce kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, ya yi kaza, nuna gurin. Yanzu yau ka kira mal Lawan ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10 zai nuna maka. Yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin a je tsiyen na ba su satar ansa. Ga littattafai nan duk ba na faɗa ba, in suna so ma an faɗi shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da lawan a cikin minti 10 nan zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi ɗaya. Saboda haka in suna so a yi wannan zube ban ƙwaryar sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa a kanta muke mu ma. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, duk na ƙarya ne, kuma haka yake a rubuce. Malamai sun faɗa, al'iraki ya faɗa, abin da ya faɗa, Suyuɗi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka a daina cakuɗa. In suna so a saka wa Abdul Jabbar, kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar, shikenan. Ba sai ka yi ma wani kazafi ba, ba sai ka yi ma wani sharri ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shikenan. In gwamnati ta ga za ta sake shi, ita ce mai iko. Za mu je mu ce kar ku sake shi? Mu dai abin da muka so a lokacin, mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, babu, kuma kowa ya fahimci babu.
Amin. Amin.
Saboda haka kaga ai san zuciya karara, ka zo mutum ya karanta abu ya fassara, karatun nan akwai shi har a gidajenku, littattafan nan akwai su har a gidajenku, wasu ma iyayenku sun karantar da su da malamanku da shehunanku, kuma ka zo ka ce an zagi annabi. Kamar yadda nake faɗa a zama da muka yi da jami'an tsaro jiya, na ce musu shi fa zagi ko yaro aka yi zagi zai gane, ba sai an maka wata falsafa ba, an yi ta nuna maka, an yi ta wani kame kame, an yi ta wani datse datse. Shi zagi zagi ko yana gane shi, ko da wani yare kai zagi, mai jin yaren zai san zagi shi kai. Zan zauna nan in yi karatu na awa ɗaya, duk masu hankali suna sauraro na, ba wanda ya ji zagi, sai wani can ya ɗaga kwali ya ce ka yi zagi. Karatu muka yi shekara 17 a baya a Kano, aka sashi a rediyo, aka sashi a ina ne, duk mutanen Kano ba a ji zagin nan ba. Sai bayan shekara 17 aka ce na zagi manzo Allah. An shekara 17 duk ba a san ina zagin sa ba. Shekara 17 mutane ne masu hankali a gabana. Bayan na yi aka sashi a rediyo, aka yi ta yawo da shi, aka yi ta yawo da shi, aka yi ta yawo da shi tun 2007, amma duk mutanen Kano ba su ji zagin ba. Yanzu ka zo ka shiga rediyo a baka minti ɗaya ka yi zagi ka fito, ka ga cewa duk Kano ba za ta ji ka ba. Ka yi zagi na minti ɗaya a lokaci ɗaya a baka ka yi zagi ka fito, duk Kano sai an jifa. To saboda haka ya kamata hukuma ta san cewa kada ta cakuɗa harkar siyasa da harkar addini. Harkar addini tana da sammatsi sosai. In ko kula majalisin nan, duk sanda muka zauna karatu muke zuriya. Ba mu shiga ma shiga magana akan siyasa su ba. Kawai dai karatu in zo wata bulala ta faɗa akan mutum, ba za mu san ma ta taɓa shi ba. Ba za mu ba da adireshi ba, ballantana suna. Amma dai karatun da muka biyo ta kansa za mu faɗa. Shekara da shekaru haka muke yi. Ba wai ba mu san me ake yi ba, muna sane. Abin da muke ganin za mu iya nasiha mu ɗan jawo hankali mu yi. To amma in aka shigo wannan layin, yanzu ka gani awa ɗaya ta ci mun cinye ta akan wani. Me ya jawo wannan abin? To kuma haka zai ta tafiya. Ya kamata mahukunta su gane, in kowace gwamnati ta zo ta ce za ta yi irin wannan, to Kano ba kamar sauran jihohi ba ne, tana da sammatsi sosai. Mu dai har kullum muna ta advocating din zaman lafiya, kuma a kansa muke, kuma haka za mu ci gaba. Kuma mu yanzu duk wanda ya je yake bibiyar hudubata, a ƙarshen hudubata me nake faɗa? Na tashi nakan ce Allah subhanahu wata'ala, in bayan na yi addu'a ta zaman lafiya, in ce Allah subhanahu wata'ala ya sa wa shugabanninmu tausayinmu a zukatansu, ya sa musu tsoron tsayuwa gaba ga Allah ranar gobe kiyama. Inda a ce masu son abin da wato suna jin wannan kuma tana faɗa, to sai na fi kowa samun gata a wajensu. Dan ni nake musu addu'ar da za ta amfani su duniya da lahira. Allah ka sa musu san talakawansu a zuciyarsu, ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Ba wannan shine ribar mulkin ba? Ribar mulkin ka samu ka tausaya wa talakanka. Annabi ya maka addu'a, in ka tausaya Allah ya maka addu'a, Allah ya tausaya maka. Na maka addu'a Allah ya sa maka tausayin dan ka samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko yau da na yi huduba, wanda duk ya ji huduba ta, abin da na faɗa kenan. Saboda haka mu ba 'yan fito na fito ba ne da gwamnatin, ba ma buƙatar wani abu na mulki. Ni nan ba na buƙatar ka bani kwamishina, ba na buƙatar ka bani advisor, ko ka bani ambassador, ko ka bani duk ba ni ina ga duk na fi wannan. In ka dawo da ni ka yi min demotion. Wa yake son demotion a rayuwarsa? Ai ko shugaban ƙasa ka bani. Saboda haka ba wani abu na hasada.
Akan mulki da Allah yake ba wanda ya so. Muna kuma yi wa ita gwamnati fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya cige mata gaba abin da take yi na alkhairi, Allah ya ba ta ƙarfin gwiwa. Allah subhanahu wataala ya kinsa musu tsoron su cikin zukatansu, ya kinsa musu hikima da yadda za su tafiyar da al'amuransu. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu abin da lafiya za ta ci ta sha. Da wannan da muke cewa abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad.